Ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ku kasance da Zara PK.
Amna da Safina kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Safina, kamar kullum, sai da ta kintsa mahaifiyarta sannan ta yi shirin zuwa makaranta. A daidai gate ɗin shiga layin ta tsaya. Ba a jima ba sai ga Rahina ta zo a Napep. Dama haka suke, ko Rahina ta jira Safina a ƙofar shiga First GRA, ko kuwa Safina ta jira zuwan Rahina da Napep. In kuma aka yi rashin sa'a ɗaya ba lafiya ko kuwa wani dalili ya hana ɗaya zuwa makaranta, to sai fa sun yi latti. Don duk wacce ta zo gurin ba ta samu damar shigowa ba, to fa jira za ta yi ta yi. Sai idan jiran ya yi yawa sannan ta wuce. Suna zaune ita da Rahina bayan an fitar musu lecture, Rahina take cewa, "Bestie, ni fa bikin Salma bai wani min armashi ba, ko dressing ɗinsu bai yi min kyau ba. Dama zuwa wurin bikin kika yi ko zuwa kallon dresses ɗinsu kika yi? Kin san dai sa ido ba kyau ko?" Safna ta yi maganar tana murmushi. "Ni fa na kasa gane kanki. Wani lokaci malama, wani lokaci miskila," Rahina ta faɗi tana dariya. Ita ma Safna murmushin take. Bayan an tashi suka yo hanyar gida. Kamar kullum, Safna aka sauke. Bayan sun yi sai gobe aka wuce da Rahina. Ita kuwa Safna ta yo gida. A hanyarta ta shigowa falon, Ruki ta taɗe ta. Sanadiyar sa mata ƙafafu da ta yi a hanya. Ta faɗi ƙasa tana jin zafin buguwa da ƙafar ta yi. Dariya ta kwashe da shi ita ta ce, "Kwana biyu kin samu free a gidan nan, kina yadda kike so abinki. To watan cin gaba da kasancewa cikin wahala fiye da baya ya tsaya miki. Don haka ki shirya." Ta ƙarashe faɗi da sakin wata dariya ta yi waje ta bar Safina a ƙasa. Sai lokacin ta fara ƙoƙarin tashi. Bata san da cewa Ruki ta zuba man gyaɗa a hanya kusa da wurin ba. Tana miƙewa ta ɗauki jakarta. Taku biyu kawai ta yi ƙafarta ya taka gurin maiƙon. Zamewa ƙafar ta yi a wurin. Baya-baya ta yi za ta faɗi. Ta ji an riƙe ta. Idonta a rufe don ta gama sadaukarwa ƙasa za ta yi. A hankali ta fara buɗe idon ganin wanda ya yi mata wannan taimakon. Domin kuwa ta san da ta yi ƙasa tabbas ƙafarta ne za ta karye. Tana buɗe idonta ta sauke su a kan Yazid da ya saki ido sai ganin fuskar ta yake yi kamar yau ne ganinsa na farko. Mamaki ne ya cika ta da ganin yadda yake mata kallo kamar bai san me ke wakana ba. Alamar motsin da Safna ta yi don ya sake ta ne ya sa shi dawowa daga duniyar da ya shiga. Sakinta ya yi tare da wayancewa yana ƙwalawa direbansa da ke kusa kira. Da sauri ya zo yana faɗin, "Na'am, ranka ya daɗe, ina masu goge-goge suke?" "Suna ɓangaren su ranka ya daɗe." "Kira min su," ya yi maganar ba tare da ya bar wurin ba. Safna kam kallon ikon Allah take. Juyowa ta ta ga ta ƙure sa da ido. "Ke me kika tsaya jira a nan? Dama ba shigewa ciki zaki yi ba? To maza bar nan, salon son gulma ko?" Jiki na rawa ta ɗauki jakarta da ya kuma faɗuwa ta yi hanyar ɗakinsu. Da kallo Yazid ya raka ta. Ita kuwa Ruki da ta laɓe a gefen ƙofa, haushi ya zuga ta. "Kai Yazid, shishiginka ya yi yawa wallahi. Ina ruwanka? Ni da har nake hasaso yadda tafiyarta zai koma ɗingishi ko rarrafe," ta faɗi a zuciya tare da sakin tsaki a fili marar ƙara. Masu aiki suna zuwa Yazid ya hausu da masifa. "Wani irin aiki kuke yi ne da har za ku zubar da mai a nan? Me ya kawo maiƙo falo irin wannan iskanci ne haka? To ku saurare ni da kyau, kar na ƙara ganin hakan ta faru. This is first and last warning." Ƙas kawai su Jummalo suka yi da kansu. Duk da cewa ba su sanya aka yi hakan ya faru ba, amma sun karɓi laifin. Sabida ko gaskiya suka faɗa ba yarda zai yi ba, sai dai ma su ƙara wa kansu wani abu. "Jira kuke sai na ce ku gyara?" Ya yi musu maganar da sauri suka ɗauko kayan aiki. Shi kuma ya wuce rai a ɓace, da bai zo ba da wani abu ya sami yarinyar nan. Bayan la'asar, dogon rigan kanti ta sa tare da dogon wandon roba. Ya yi mata kyau sosai. Ɗaura gashinta ta yi da ribon kalar gashinta ba baƙi wuluk, sannan ta sanya hula ta rufe gashin.
Ta ɗora madaidaicin gyale a kai. Fitowa da Ammu ta yi waje yau ma, ta fara yi mata hira don ɗebe mata kewa. Ammu, jiya na yi mafarki kin yi magana da muryarki da na daɗe ban ji ba nake burin sauraro. Kuma kin san me kika faɗa? Cewa kika yi, "My daughter, akwai wani ɓoyayyen al'amari wanda daga ni har ke ba mu san shi ba, amma nan gaba zai bayyana a gare mu insha Allah." Ammuna, na yi ta nazarin mafarkin nan, shin gaske ne ko kuwa ƙaryar mafarki ne kawai? Kuma abin mamaki ba wai ni kike faɗawa ba, ni a can gefe na tsaya ina kallon ku, sai dai ban ga fuskar wacce kike wa maganar ba, domin ta bani baya. Amma kasancewar muryarta ta doki dodon kunne na, ya sa na fiddo ido sabida muryarta saktawa. Ƙure ta da ido kawai Ammu ta yi, amma fuskar ta alamar nazari. Sai dai babu abin da ta fahimta dangane da wannan mafarkin. A lallai ba shakka, cewar Hajiya da ta yo gurin buzum-buzum kamar wacce za ta tashi sama. A tsorata Safna ta juya tana kallonta yayin da zuciyarta ke yin ɗarɗar. Ammu kuwa kanta na inda ‘yarta take sabida ba damar juyawa. Ita ma tana tunanin da abin da Hajiya ta zo yi yanzu, don za ta iya tuna kallon ƙarshe da ta yi wa Hajiya tun wani lokaci da jikinta ya yi mugun tashi. A hanyar fita da ita don zuwa asibiti ne ta yi tozali da ita. Ko lokacin ma harara ce kawai Hajiyar ta raka ta da shi. Kamar yadda ta daɗe ba ta ga Marwan da Salim ba, saboda ita Ruki ko don ta tsokani Safna tana zuwa ɗakin. Sai shi kuma Yazid da yake zuwa gaishe ta lokaci-lokaci. Da Hajiya ta aika musu da kallon ƙasƙanci sannan cikin ɗaga murya ta ce, "Wato kamar yadda bayani ya ishe ni hakan take kenan. Tun da kika kwanan nan ban samu zama ba, shi yasa kika samu damar da fito da nakasasshiyar uwarki nan waje ko? Don munafurci har da samun keken guragu. Fito da ita kika yi don mu ma ta lashe mu kamar yadda ta lashe ubanki." Yawan maganar ta ƙara dakan mata zuciya, wato kenan maganar da Ruki ta yi mata rannan a bakin Hajiyar ta ji kenan. Ɓangaren Ammu ma hakan take, sai dai ita bai wani dame ta ba, saboda ba yau ne farkon fitar mummunar kalma a bakin Hajiyar a gare ta ba. Tambayar ki nake, kin mun shiru ga mahaukaciya na zuba zance ko? Cewar Hajiya tana ƙara hayayyako mata kamar za ta rufe ta da bugu. Ranar da ta yi rashin lafiya ne, Doctor ya ce a rinƙa fitar da ita tana shan iska, kuma Daddy ne ya bani damar haka. Safna ta faɗi tana cikin tsoron furucin Hajiya na gaba. Allah ba shakka wuyanki ya isa yanka Safna. Iye, wato ni kike cewa Alhaji ya baki dama? To shi Alhajin ubanki ne? Na ce shi ubanki ne? Girgiza kai Safna ta hauyi tana faɗin ganin yau da 'yan muguntan a gaban goshinta ƙarara. Tokari ta kai wa Safna da ƙafa da ya sa ta saurin sauka daga inda take zaune. Ki yi haƙuri Hajiya, wallahi ban fito da Ammu da wata manufa ba. Hamɓarin da Hajiya ta kai mata a baki ne ya sa ta guntsa bakin tana ɗaura hannayenta biyu a kai tana bin Hajiya da kallon tsoro. Jikin Ammu ne ya fara rawa saboda ƙoƙarin miƙewa da take sanyi. A hankali ta fara ƙoƙarin tashi daga keken guragunta. Don so take ta yi ido huɗu da Hajiya da bata san idon uwa ba. Sai dai kan ta ƙarasa miƙewar Hajiya ta sa ƙarfinta ta ture ta. Nan Ammu ta yi ƙasa daga ita har keken. Da sauri ta Safna ta rinƙura ta taro Ammu. Sai dai ta riga da ta yi ƙasa. Durƙushewa ta yi tana ƙoƙarin ɗaga ta. Hawayen takaici na fitowa daga idanunta. Sai dai ta koma da Ammun kan keken sannan ta juyo tana yi wa Hajiya wani irin kallo wanda bata taɓa yi mata irinsa ba. Ita ma da kanta ta san bata san tana yi ba. Zaro ido don mamaki Hajiya ta yi. Yau Safna ke yi mata irin wannan kallon, kallon da ke nuna zallar rashin tsoro a idanuwanta. Safna, ni kike wannan kallo haka? Ba shakka, dan na taɓa ruɓaɓɓiyar uwar nan taki, to bari in illata ta. Kin ga sai ki nuna min cikakken manufar abin da idon kike son isarwa. Ta faɗi tana ƙoƙarin ƙara tura Ammu a karo na biyu. Aiko sai ji ta yi an riƙe mata hannu. Wa za ta gani? Safna ce kuwa. Ƙarasa ɗayan hannun ta yi, aiko Safna ta kuma riƙewa da ɗayan hannun. Sakin baki sakaka Hajiya ta yi tana son fusge hannunta, amma kamar a ƙarfe ya maƙale. Ja take yi, amma Safna ko gezau sai ma ƙara ƙure ta da ido da ta yi, yayin da ƙwayar idonta ke shirin sauya kala. Ƙara zaro ido Hajiya ta yi, wannan karan har da tsoro ya cika ta. Ganin ƙwayar idon Safna na canzawa zuwa wani launin.
Amma ma kallon mamaki take wa gudan jinin nata, irin sauyawar da ta yi cikin ƙanƙanin lokaci. Dorinar da aka zuba mata a baya ne ya sa ta sakin hannun Hajiya tare da rintsa ido da ƙarfi. Shegiyar yarinya mayya kawai. Salim, ci mun ubanta, na ga alama idonta ya yi ƙwari yanzu, nan gaba duka na ma za ta yi. Hajiya ta faɗa wa Salim da shi ne ya zuba wa Safna dorina a baya. Lokacin su Marwan suka ƙaraso wurin, jin maganar da Hajiya ta yi da ƙarfi. Hajiya, me shaiɗaniyar yarinyar nan ta yi miki? Marwan ya yi mata tambaya. Sai ta nuna Safna sannan ta ce, shegiyar yarinyar nan ni take nunawa iyaka ta yau ɗin nan, saboda wuyanta ya isa yanka. Gata ta zama budurwa, ba mai iya taɓa ta yanzu. Amsan bulalan Marwan ya fara zuba mata a jiki, sai a lokacin ta buɗe idonta da ta rintse da ƙarfi, haɗi da durƙusawa ƙasa tana ba su haƙuri, don ita da kanta bata san abin da ta yi ba. Sai darawa Ruki take tana mai jin annashuwa a ranta, wanda take ji duk da aka yi wa Safna mugunta, saboda ita fa ba ƙaramin tsana ta yi wa yarinyar ba. Dalili kuwa shine Hajiya tun lokacin da suke ƙanana ta sanya musu tsana mai ƙarfi tsakaninsu da Ammu da kuma 'yarta, kai har ma da mai daraja kafin ya kwanta dama. Kuka take sosai tana roƙon Marwan ya yi haƙuri, amma ya ƙi. Tun tana durƙushe har ta kwanta a ƙasa. Miƙewa Salim ya yi shi ma ya dasa nasa salon mugunta. Hawaye yake ta zarya a kumatun Ammu ba ƙaƙƙautawa. Da ƙyar ta sauka daga kan keken tana nufan inda ake jibgar 'yarta. Kuka Ammu take sosai, amma ko kaɗan bakinta baya buɗuwa bare sauti ya fito. Bari ni na wuce ciki, ku tabbatar kun lahanta min ita, kar ku bar ta. Sannan ita wannan nakasasshiyar, ita ma in ta ƙaraso kusa da ku, ku haɗa da ita. Me za a yi da dangin mayu? Hajiya ta faɗi tana wucewa. Dukanta suke yi ko ta ina ba ƙaƙƙautawa. Ruki ma tana nata ta hanyar tokari da ƙafa. Tun tana roƙonsu har bakinta ya mutu. Gurin da shekaran jiya ta buge ne ya fara fitar da jini sakamakon bulalan da ya taɓa gurin. Duk da cewa 'yan aiki suna kallon abin da ke wakana, amma babu wanda ya yi jarumtar zuwa wajen, domin kowanne tsoro yake kar ya yo abin da zai sa a kore shi. Daga nesa suke aika mata da kallon tausayawa. Ammu ta yi nasarar zuwa kusa da Safna, amma babu tausayi babu tsoron Allah. Salim ya zuba wa Ammu bulalan kamar yadda Hajiya ta ba su umarni. Wani irin azababbiyar azaba ne ya ziyarci Ammu. To dama ga yadda jikin nata yake. Cikin tashin hankali Safna ta zaro ido ganin abin da aka yi wa mahaifiyarta. Sai dai ba ta da kuzarin miƙewa domin jiri-jiri ne ma yake ɗibanta yanzu. Yana ƙoƙarin zuba wa Ammu na biyu, Yazid ya yi kukan kura ya hankaɗe shi gefe, ya amshe bulalan ya fara zuba mishi har da Ruki. Nan suka fara ƙara. Shigowansa kenan yanzu don motarsa ma a waje ya yi fakin ɗinta saboda dawowar gaggawa ne ya yi don ɗaukar wani abinsa. Sai kuma ya tadda faruwar hakan. Ƙwace bulalan Marwan ya yi, Salim da Ruki suka yi gefe riƙe da inda ke musu zugi. Marwan ya ce, "Kai Yazid, me ya haka?" Juyawa ya yi rai a ɓace, "Tambaya na kake ko kuwa ni zan tambaye ka? Ba ku da hankali ne za ku rufe ƙaramar yarinya haka da duka? Saboda rashin imani har da wacce take matsayin uwa a gare ku?" Ya faɗi har jikinsa na rawa saboda ɓacin rai. Sai dai mahaifiyarka, ba dai tamu ba wallahi. Kuma ma ka san abin da ta yi ne? Moji ya kai wa bakin Ruki tana ƙarasar da zancen. Kai Yazid, enough, ya isa haka. Bai isa ba. Look yourself. Kai da ya kamata ka hana su, amma har da kai a ciki, baka cancanci zama babba ba, sai dai babban kwabo. Ni kake gaya wannan maganar? Of course kai. Akwai abin da za ka yi ne? Cike da ɓacin rai Marwan ya yi kan Yazid don ya yi ƙololuwar don ya yi kokawa da shi, saboda ya kai sa makura da maganar da ya faɗa masa. Ƙarar motar Daddy ne ya sa shi fasawa. Shi ko Yazid kallonsa ya yi, ya maida inda Safna take kwance, ga Amma kanta tana kuka da alama ma sai dai suma ta yi. Da sauri ya yi wurinta yana jijjiga ta, sai dai jikinta ya saki. Cikin tashin hankali ya sunkuce ta, ya nufi waje inda motar shi take. Daddy da direba ya buɗe masa ƙofar mota, ya fito ya bi Yazid da kallon tuhuma. Kafin ya kai ga zuwa gate, Baba Hambali ya buɗe masa ƙofar gida, haɗi da fita ya buɗe masa mota. Bai yi wata wata ba, ya saka ta a cikin motar, ya ja da mugun gudu, ya nufi hospital da ita. Tambayar abin da ya faru Daddy yayi, yana kallon kowannensu da fuskarsa ta nuna rashin gaskiya a ciki.
Su ma dai sun ɗan tsorata kaɗan ganin sumar da Safna ta yi. Babu wanda ya amsa masa, sai ma wucewa da suka yi. Ba wani abin damuwa ba ne don ba su tanka masa tambayarsa ba, saboda akan tarbiyyar hakan suka tashi, wanda shi ma da kansa ya ba da gudunmawarsa a cikin koyar da su wannan tarbiyyar. Kawai sa masu aiki shigar da Ammu ciki yayi da kuma kulawa da ita, sannan ya shiga ciki. Ammu ta shiga ɗimuwa sosai da tsoron kar dai wani abu ya samu gudan jininta. Addu'a kawai take tana jerowa a zuciyarta. Yana shiga harabar babban hospital ɗin ya ɗauke ta ya nufi cikin shiga hospital ɗin da Safna a hannu. Da sauri likitoci suka karɓe ta, suka shiga da ita ɗakin ba da kulawa. "Jira mu a waje," cewar daktan da Turanci, don ba Bahaushe ba ne. "A'a, ba damuwa, a yi komai a gabana," cewar Yazid shi ma da English. Allura suka fara yi mata wanda zai taimaka mata gurin rage zugi, sannan suka yi mata duk abin da ya dace. Yadda ake ƙara wanke mata goshinta da yake ta zubar da jini kamar yau abin ya same ta ne ya sa shi rintsa ido. Ita ake wa, amma shi yake ji a jiki. Shi da kansa bai san dalilin hakan ba. A haka har aka gama mata. A haka har aka gama mata, bai matsa daga wurin ba har lokacin da ta farka ƙarfe 5:55. How are you feeling now? Da sauƙi ko akwai wurin da yake miki ciwo? Kina da buƙatar wani abu? A jere ya yi mata tambayar. Da kallon tsoro kawai take bin sa ba tare da ta ce masa uffam ba, sai sauke ajiyar zuciya take. Ya fuskanci hakan, shi yasa ya ƙara ce mata, "Kar ki ji tsoro, kwantar da hankalinki," ya faɗa yana kama hannunta tare da ci gaba da yi mata kallon tausayawa. Ganin yadda fuskarta yake a kumbure, saurin ƙwace hannunta ta yi tana faɗin, "Ina Ammu, wani abin ya same ta?" "Babu abin da ya same ta, tana lafiya, ke ce abin kulawa yanzu," ya faɗi cikin sanyayyen murya wanda bata san yana da shi ba. Ganin kallon da yake mata ya sa ta sauke kanta ƙasa, nufin kunya da kuma fargaba. "Please ya Yazid, ina son komawa gida." "Babu inda zaki je sai kin yi one week before doctor zai sallame ki." Saurin ɗagowa ta tana duban sa jin abin da ya ce. Lokacin da doctor ya shigo, ya ba su ‘yar takarda da kuma wasu magunguna haɗi da yi musu bayani akan maganin. Da ƙyar take taka ƙafafuwanta saboda gaba ɗaya jikinta ya kumbura kamar wacce ta sha yis, ko ta ina sai yi mata tsami yake. Lura da hakan ya sa shi ɗaukar ta sama cak. Ganin yadda ya haɗa fuska ne ya sa ta gimtse bakinta da take shirin magana. Shigar da ita gaban motar yayi, shi ma ya koma gurin zaman direba ya ja su zuwa gida. Ko atishawa bai shiga tsakaninsu ba har isowarsu gida. Baba Hambali ne ya buɗe musu ƙofa jin hon ɗin da ya yi, ya tsaida motan ya fito. A ƙoƙarinta na buɗe ƙofar don ita ma ta fito ne ya katse ta da buɗewa. Kallo kawai ta bisa da shi kafin ya zuro ƙafafunta ta ƙasa, nan ma ya ɗaga ta. Jin abin take wani bambara kwai. Duk da ya so ta yi ya bar ta ta ƙarasa ciki da kanta ko don gudun idon wasu. Amma yadda ya haɗa fuskarsa ta ne ya sa ta yin shiru har suka nufi hanyar falon, duk da a tsorace take kuwa. Hajiya ce zaune a falo, ta kasa ta tsare, ta cika ta batse, tana jiran dawowar Yazid ta sauke masa buhun masifa, tunda shi ya ce baya gane hannunka mai sanda. Gabanta ne ya ba da ras. Miƙewa ta yi haɗi da fiddo ido da kuma sakin baki ga lala. Ganin shigowar Yazid ɗauke da Safna a hannu kamar wanda ya riƙo jaririya. "Kai Yazid!" Hajiya ta kira shi da ƙarfi ganin yana shirin wucewa kamar bai san da zamanta a falon ba. Dakatawa ya tare da juyowa inda take. Safina kuwa tsoro ta shiga sosai, dama haka ne babban abin da take gudu, saboda ta san Hajiya ɓaɓɓalla ta za ta yi, dama ya aka ƙare bare ta ga haka, ai sai ta yi zaton wani abin daban. "I'm coming Hajiya," shine kawai abin da ya ce mata yana nufan sashen su Safna. Hajiya kuwa bushewa ta yi da mamaki, me hakan yake nufi? Shin Yazid ya shiga komar yarinyar nan ne ko kuwa? "Na shiga uku," shine abin da ta faɗi a ranta, haɗi da komawa kan kujera tana faɗin, "Ina, hakan ba zai taɓa faruwa ba cap." Ganin cewa fa Yazid shigar da ita ɗakin Ammu zai yi, domin kuwa ɗakin ya dosa, ya sa ta jin wani abu. Ta ya zai shiga da ita ɗaki ɗauke da ita a hannu kuma Ammu ta gani? Hakan ya sa ta saki marayan kuka tana faɗin, "Don Allah ya Yazid ka sauke ni, zan taka da ƙafana don Allah."
Sauke tan yayi ganin kukan da ta saki, domin sam bai ji daɗin saukar kukan a zuciyarsa ba. A hankali har ta shige ɗakin, yayin da shi kuma ya juya don ɗauko magungunan da aka bata. Gurin Ammu da ke kwance kan gado ta yi, a tunaninta ma bacci Ammun take, sai dai bata sani ba cewa Ammu ba za ta iya rintsawa ba tare da ta ga lafiyarta ba. Tana isa kusa da Ammu, a hankali ta sanya hannunta kan mahaifiyarta. Ta yi mamakin jin Ammu ta damƙe mata hannu. Kenan ba bacci take ba? Kai jama'a, watakan wa'annan yaran daga su har mahaifiyarsu, wallahi a jirayi ƙarshensu. Ƙarshensu ba zai taɓa yin kyau ba. Ke kuma Ruki, ina jiye miki gaba. To masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta da subscribe, like, comment. Na gode. Taku har kullum, Fatima Mukhtar, watakan Fatan Mama.